أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: نضر الله امرأ سمع مقالتي فوآها وأداها كما سمعها. وعلى آله وأصحابه المحدثين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Juma'a 25 ga watan 11, hijiran Annabin Rahma sallallahu alaihi wasallam 1441, inda ya daidai da 17 ga watan 7, miladiya 2012. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba, miladiya 2020. Insha Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da darasi a cikin littafin Baiƙuniya, darasi na uku. A darasin da ya gabata mu yi magana akan hadisi marfu'i da kuma hadisi maqtu'i da kuma hadisi musalsal da kuma irin kashi-kashin salsalan ƙauliya da fi'iliya, da hadisi azizi da sharuɗansa, da kuma hadisi mashhuri da sharuɗansa, da hadisi musnad da kuma muttasili. A wannan darasi na uku za mu tashi akan hadisi mu'an'ani. Shine malam yake cewa: mu'an'anun ka an sa'idin an karam, wa mubhamun ma fihi rawin lam yusam, wa kullu ma aqallat rijaluhu ala, wa didduhu dhaka alladhi qad nazala, wa ma adaftahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fahuwa mawqufun zukin, wa mursalun minhu as-sahabiyyu saqat, wa qul gharibun ma rawa rawin faqat, wa kullu ma lam yattasil bihali isnaduhu munqati'ul awsali, wal mu'dalu saqitu minhu isnani, wa ma ata mudallasan naw'ani. Al-awwalu al-isqatu lish-shaykhi wa an yanqula amman fawqahu bi'an wa an, والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، والثاني لا يسقطه لكن يصف أوصافه بما به لا ينعرف، وما يخالف ثقة به الملا، فالشاذ والمقلوب قسمان تلا، إبدال راو ما براو قسم، وقلب إسناد لمتن قسم. Shine malam ya ce mu'an'anun, hadisin da ake ce ma hadisi mu'an'ani shine ka an sa'idin, kamar rawi ya ce an sa'idin, wannan ala sabilil misali ne, misali ne kawai ya buga. Ya ce kamar mai riwaya ya ce an sa'idin an karam, daga karam, wai wato bai ce haddasana ba, bai ce sami'tu sa'idan, na ji sa'idu ya ce ba, sai ya ce an sa'idin, daga sa'idu aka rawaito, yasa an. To wannan shi ake ce ma hadisi mu'an'ani. Ko kuma ya ce anna sa'idan ƙala kaza, sa'idu ya ce kaza, bai ce haddasana sa'idun ba, ko kuma sami'tu sa'idan, babu ta hadisi, babu sama'i, an kawai ya kawo. To wannan shi ake ce ma hadisi mu'an'ani. Hadisi mu'an'ani maluma sun yi magana akan shi. Wasu maluma sun ce lalle hadisi mu'an'ani yana nan ga hukuncin shi na za a duba ingancin rijalu kawai. Idan aka tabbatar wanda ya ruwaito shi baya tadalisi, baya ɓoye aibi. Abinda aka tadalisi, in an tabbatar wannan ɗin bai saba ɓoye malaman shi waɗanda suke da rauni ba, ya ƙetare su ya kawo malaman malamansa. To in an tabbatar baya wannan, sai a ce hadisin sa ingantacce ne, in an duba isnadin lafiya kalau. To shine aka ce ma hadisi mu'an'ani. Wai hadisin da ba a ce haddasana ba ko sami'tu, cewa ɗaya yayi an Abdullahi ibn Abbas an kaza. Masalan Imam al-Bukhari sai ce an Abdullahi ibn Yusufa an Malik an Abi Zinadi an al-A'raj an, bai ce sami'tu ba, bai ce haddasana Abdullahi ibn Yusuf ba. To wannan shine hadisi mu'an'ani. To wannan hadisi mu'an'ani shine yana daga cikin waɗanda masu tadalishi suke ɓoyewa a kan shi. Sai mutum ya zan ya jiyo masalan daga malaminsa, to malamin nan nasa yana da raunin harda, sai ya ƙetare malaminsa ya ce an shehi shehi, sai ya ambaci malamin malaminsa.
To wannan shine abin da masu tadlisi suke boyewa da shi. Amma idan ya kasance ba malamin da ke tadlisi ba ne ya yi riwaya, to za a ce hadisin nan za a duba rijalunsa, in ingantacce ne shi ne, in kuma hasanun ne, in kuma da'ifi ne, duka dai za a duba in sharuɗan da aka sa sun cika, hadisi ya inganta. Wa mubhamun, sai kuma hadisin da aka ce ma hadisi mubham, ma fihi rawin lam yusam, shine wanda ba a ambaci sunan rawi a cikinsa ba. Waton kamar rawi ya ce an Abdullahi ibn Abbas masalan an ammihi, ko kuma rawi ya ce irin riwayar da aka samu ta Imamu Malik a cikin Muwatta, ya ce an Abbad ibn Tamim an ammihi, ya karɓi hadisi daga Abbad ibn Tamim, sai ya ce an ammihi, daga baffansa. To wane ne baffan nasa? Kaga bai faɗa ba. To rashin faɗin baffansa shi yasa an ka ce wannan hadisin mubhami, hadisai mubhamai masu rauni ne, suna kawo illa ga hadisi, saboda ba a san wane ne ammu, wane ne baffa ba. To tunda ba a san shi ba, ta ya za a gano ya cika sharuɗa, adili ne, yana da kaifin harda? Ta ya za a fahimci haka? Saboda ba a san waye shi ba. Amma tare da haka al-Imam Zarqani, wannan hadisin da shi al-Imam Malik ya kawo, Imam Zarqani da ya zo wurin sharhin shi sai da ya faɗi wane ne ake ce ma ayan ammu na Abbad ibn Tamim, ya ce ana kiran shi Abdullahi ibn Zaid ibn Asim al-Mazini, ya ce shi ne. To da a ce ba a san shi ba aka same shi a cikin isnadi, to sai a ce wannan isnadin ya sa hadisi ya zama mai rauni saboda an ɓoye sunan rawi. Kamar mutum ya ce an rajule, na an so hadisi daga wani mutum, to baka faɗi kowane ne balle a gano adili ne, ya cika sharuɗa. To tunda baka faɗi ba, hadisi ya zama mai rauni. Sannan shi wannan ibhamin ana iya samun shi a cikin matani kamar yadda ake samu a cikin isnadi. Sai dai idan aka samu a cikin matani na hadisi, to ba zai cutar da hadisi ba. Masalan Sayyida Aisha ta ce an namra'atan sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa wata mata ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan mubhami ne, ai bata faɗi wace ce ba. To wannan ba zai cutar da hadisi ba a ce hadisi ya yi rauni in cikin matanin hadisi ne an ka samu ibhami. Saboda mi? Duk sharuɗan suna can cikin isnadi kamin a cimma matani. To in aka samu sharuɗan isnadi sun kammala, to don an samu ibhami cikin matani, maluma suka ce ba zai cutar ba. To ce wadda an kai an namra'atan, haƙiƙa wata mata sa'alat Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an ghusliha fil haid, ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama game da wankanta na haida. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mata khuzi fursatan, ki riki auduga min miskin fata dahuri biha, sai ki tsarki da ita. Sai ta duba ta gani in jini babu shi, shikenan ta samu tsarki. To wannan matar da aka ce an namra'atan, to ibhami ne, an samu hadisi ya zama mubhami amma ga matni ba ga isnadi ba. Inda babban matsala yake a samu ya zama mubhami a cikin isnadi. Sai malam ya ce wa kullu ma qallat rijaluhu ala, wa kullu ma qallat rijaluhu, duk hadisin da mazaizan shi waɗanda suka ruwaito shi suka zama ɗan kaɗan, qallat suka zama kaɗan, ala shi aka ce ma hadisi ali. Akwai hadisin da ake ce ma hadisi ali, akwai hadisin da ake ce ma hadisi nazili. Duk hadisin da yake waɗanda suka ruwaito hadisin mazaje ne amma ɗan kaɗan, to sai a ce mishi ala, wannan hadisi shine hadisi ali. Menene misali? Kamar yanzu in ce ni masalan na karɓi hadisi daga al-Imam Malik, shi kuma an Nafi'i an Abdullahi ibn Umara anin Nabi, kaga mutum huɗu tsakanin da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam. To sai wani ya zo shi kuma kila masalan Malam Ahmad ga Badari, sai shi ko ya ce ya karɓo daga gare ni, ni kuma na karɓa an Malik an Nafi an Ibn Umar anin Nabi. Shi tsakanin ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama mutum nawa? Biyar. Ni kuma ba mutum huɗu. To idan aka to wurin kafa hujja da hadisi, idan ka duba isnadin hadisi gane wanda yake mutum huɗu ne tsakanin da manzo Allah ko mutum biyar, sannan shi kuma wannan mutum shida ne ko bakwai, to zaka fara kafa hujja da na mutum huɗu, shine ala, shi an maɗaukaki. Wanda ya kafa hujja da hadisi ali ya fi wanda ya kafa hujja da hadisi naziri. Ana gabatar da ali mai mutane ɗin kaɗan wurin kafa hujja da wurin aiki akan hadisi mai mutane da yawa. To shi ne ya ce wa kullu ma qallat rijaluhu, duk hadisin da mazaje ne sun ka zama ɗin kaɗan, ala shi ake ce ma hadisi ali. Wa didduhu, shi ko kishiyansa, zaka allazi kar nazala, shine wannan da ya sauka, wato rijalunsa suka yi yawa, suka kai sun wuce, in ni rijaluna guda huɗu ne zuwa ga ƙarshen isnadi, to sai a duba shi kuma wanda rijalunsa yake biyar ko shida, sai a ce ma hadisin shi hadisi nazil. Kenan bambancin hadisi ali da hadisi nazil kawai yawan waɗanda a tsakaninka da Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam, ko in tsakanin hadisi mawqufi ne a ce tsakaninka ga sahabi, in maqdu'i ne a ce tsakaninka ga tabi'i. To wannan shine bambancin hadisi ali da hadisi nazili. Magana akan hadisi ali ali uluwan mutlaqan nasbiyan da wajen musafaha da ibdali, su kuma sai mun shigo cikin Misbahur Rawi, shi ya faɗaɗa akan su. Amma nan abin da za a fahimta kawai hadisi ali da nazili, ali mai rijalu in kaɗan, nazili mai rijalu da yawa. Wa ma adabtahu ila al-ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Wa ma adabtahu, duk abin da ka jingina shi, ila al-ashabi, zuwa ga sahabbai, min qawlin, nazance, aw fi'lin, ko aiki, fa huwa mawqufun, shi ake ce ma hadisi mawqufi. Zukin ay ulima, an san shi haka, shine ulima, an sano shi. In aka ce ma wannan hadisi hadisi ne mawquf, to me ake ce ma hadisi mawqufi? Shine hadisin da aka jingina aka ce wannan maganar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, ko aikin sahabi ce, to shine hadisi mawqufi. Can karatu mu na satin da ya wuce, hadisi marfu'i abin da aka jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muka ce wa mali tabi'in huwa al-maqtu, abin da aka jingina ga tabi'i shine maqtu. To sahabiya mawquf. Masalan kamar yanzu wuce Abdullahi Ibn Umar, irin hadisi da ya zuciya Abdullahi Ibn Umar salla ala dabbatihi fi safari, ya salla akan dabbarsa lokacin tafiya. To wannan sallar da yayi fi'ili ne, yayi aiki. To an jingina wannan aikin ga sahabi. To wannan aikin da aka jingina mishi shikenan ya zama hadisi mawquf. Wa mursalun, hadisin da aka ce ma hadisi mursali, min sahabiyyu saqat, shine wanda an ka kayar da sahabi daga cikin su. Waton tabi'i sai ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya zamani da shi bai yi ba. Kenan ya kamata ya kawo sahabin da ya faɗa mai hadisi, sannan ya ce an Rasulullah, shi ko ya jingina sahabin, sahabin ya ce an Rasulullah. To sai tabi'i ya shahe sahabi ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shi ake ce ma hadisi mursal. Ko an tambaye ka menene hadisi mursal, shine hadisin da aka cire sahabi a ciki, tabi'i ya ce an Rasulullah, kun bai zamani da shi ba, bai gan shi ba. To wannan shine hadisi mursal. To wannan hadisi mursal malumma sun ce yana da rauni. Saboda me yasa aka shafi sahabi? Wasu malumman hadisi suka ce hadisi mursalun bai da rauni. Saboda mi meye dalilin su? Suka ce abin da ad dalilin da yasa suka ce bai da rauni, saboda sahabi ne an ka cire su. Ko sahabi, as-sahabatu kulluhum udulun, sahabbai dukkanin su adillai ne. Da ban dun bincike isnadi da ya cimma sahabi tsayawa akai, daga ƙasa ga sahabi aka fara. Dan haka batun wai wani adala, wani kaifin har da wani mi, ba a binciken sahabi. Shi yasa al-Imamu Malik da Imamu Abu Hanifa da Imamu Ahmad, su uku a cikin malaman mazhaba, sun tafi akan cewa ana hujja da hadisin da sahabi ne an ka cire, saboda sahabbai ba a buƙata akan binciken su. Ana hujja da hadisi mursal, ana kuma hukunci da shi. Amma da Imamu Shafi'i ya ce ba a yi, a tashi tahiya, a tashi mazhaba, ba a hukunci da shi kuma ba a hujja da shi. To wannan shine ake cewa hadisi mursalun. Kamar irin hadisin da sayyidina al-Imamu Malik ya ruwaito. Al-Imamu Malik ya ruwaito hadisi ya ce an Zaid ibn Aslama, daga Zaid ibn Aslam, an Sa'id ibn al-Musayyib, daga Sa'id ibn al-Musayyib, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama naha an bai'il lahmi bil hayawani. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani a sayar da nama da dabbobi. An ce wannan kadiyan ta taɓa faruwa zamanin Sayyidina Abubakar. Wani ya zo an yanke raƙumi, sai ya kawo taguwansa ya ce gashi a ɗiba nama a bashi. Wai ka kawo dabba a baka nama, an hana wannan. To wannan hadisin Sa'id ibn al-Musayyab shi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, kuma shi tabi'i ne ba sahabi ba ne. Kaga ya cire sahabi. To wannan hadisi sai a ce mishi mursal. Akwai littafan da aka rubuta akan marasi. Akwai littafin da an rubuta an sami shi al-marasi, duk hadisai ne mursalai kawai a ciki. Shi ma wancan al-mubham da muka yi, akwai al-isharatu fil mubhamat, ina ganin na Abu Dawud ya rubuta littafi ya sami shi al-isharatu fil mubhamat, shi ma hadisai ne mubhamai kawai a ciki. Duk ire-iren waɗannan matsalolin maluma magabata sun tattara su, sun yi rubutu a kansu. Wa qul garibun ma rawa rawin faqat. Wa qul, ka ce garibun, hadisin da aka ce ma hadisi garibi, ma rawa rawin faqat, ai ma rawa rawin wahidin, shine hadisin da mutum ɗaya ya ruwaito, faqat, shi kadai. To shi ake ce ma hadisi garibi. Hadisi garibi maluma sun ce abu ne mai ban mamaki sosai sosai, a samu sahabi ɗaya ya jiyo hadisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu irin hadisin innamal a'malu binniyat, Sayyidina Umar shi kaɗai ya jiyo shi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne garibi. Shi kuma Sayyidina Umar, Alqamatu ibn Amr shi kaɗai ya jiyo shi daga Sayyidina Umar.
Alqama shi kaɗai ya jiyo shi daga Sayyidina Umar. Shi kuma bancin Alqama, Muhammad ibn Ibrahim shi kuma shi kaɗai ya jiyo shi daga Alqama. Shi kuma Muhammad ibn Ibrahim, Yahya ibn Sa'id shi kaɗai ya jiyo shi daga Muhammad ibn Ibrahim. Haka hadisin ya tafi, sai daga baya sannan ya watsu. To shi ake cewa hadisi garibi, hadisin da mutum guda ya ruwaito. Shi na shi Abdullahi yake cewa marwiyu wahidin faqat garibu, wa minhu fardun mutlaqun ajibu, la yura tafarrud lada asl sanad, kan nahyi an bai'il wala'i in farad bi ibn dinarin an ibn umara, wa qad yakunu mustamirran tatara, nahwu hadisu innamal a'malu an umara salasatun rijalu, salasatun rijalu, mazaje uku, kowane shi kaɗai ya jiyo. Haka hadisin ya ci gaba da tafiya. To wannan shi ake ce ma hadisi garibi. To hadisi garibi na lokaci ya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana nuna lokaci yayi.
Alaikum salam wa rahmatullah.